Abin da ba a so wato shine yake fara faruwa da ƙasar UAE, wato ƙasar Dubai. Tun da aka fara yaƙe-yaƙen nan da sauransu, aka kai wa wato base base ɗin Gabas ta Tsakiya hare-hare, inda aka kore wato sojojin Amerika. To amma fa ita Dubai ba ta yarda da wannan al'amari ba. Don sabida haka a wannan lokaci kuma sai ta haɗa kai wato da ƙasar Amerika, inda suka ci gaba da kai wa ƙasar wato Iran hari. To yanzu fa ƙilu ta jawo bau, sabida duk yadda kake tunanin yaƙin nan ba haka yake ba. Daɗin abin wato ita ƙasar Iran tana ragawa wato ƙasashen musulmai. Abu guda da zaka fahimta shine ta ce wanda suke wato cikin Dubai, irin su Abu Dhabi da wasu gurare wato wanda suke kasuwa ce, wato da gurare da ta ɗan lissafo haka, take nufin cewar duk mutanen da suke wajen su yi ƙoƙari su gaggawa ficewa daga wajejen. To da dama daman kafin wato Iran ta kai hari, takan ce za ta kai hari waje kaza da waje kaza da waje kaza. Kuma idan ta yi wannan, ta riga ta fidda wannan budget ɗin yaƙi, kawai abin da ya rage ta. To idan kana son ka tsira da ranka, sai ka fice ka bar gurin, su kuma sai su zo su yi lugudan wuta. Amma dai dukiyar gurin an gama samun matsala. To ni ban san dalilin da ya sa wato ƙasar Dubai ta tsokano Iran ba. Ƙasar nan ta fi ki ƙarfi. A'a, ƙasar nan ke kuma kasuwanci kike yi. Idan mutum yana kasuwa, ko ya aka ɗan yi wasu bama-bamai a garin, tsayawa kasuwancinsa yake. To yanzu idan kana Dubai fa, ƙoƙari za ka yi ka fita. Kai kuma wanda baka shiga ba, wato ba za ka yi ƙoƙari ka ga ka shiga cikin Dubai ba, saboda ba za ka ji ka sa kanka a cikin matsala ba. To ni wallahi ne mamakin yadda Dubai dai ta haɗa wannan wahalar. Kamata yayi idan ana irin wannan sai ku ja gefe ku zuba ido, saboda kar ku kawo wa ƙasashen ku matsala. To wannan karan dai gashi sun kawo matsala. An musu lugude na farko, ga wani luguden yana nan tafi, ba a san iyakacinsa ba, ba a san yaushe abu zai faru kai tsaye ba, saboda kawai dole ne mai faruwa ta faru tunda kuka haɗa kai kuka kawo mutane hari. Duk wanda suka kai hari sun ce su a matsayin maƙiyansu suke ɗaukan su. To wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Mu haɗu a comment section don jin me za ku ce game da irin wannan lugudan wuta da ƙasar Iran take shirya.